على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, a yau 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1200 a 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 25 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya mun kwana akan ayoyin wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi hadithan. Insha Allah akwai wata tambaya da ta zo mai mutukar muhimmanci, wanda kuma dama mun yi dakon wasu bayanai a wannan ƙarƙashin wannan ayar. To na ga insha Allah yau za mu ɗauraya akan wannan ayar, alabashi kuma sai mu ɗora da izinin Allah. Amma gabanin nan akwai tambaya ɗaya zuwa biyu da ‘yan uwa suka yi. Tambaya wanda yake cewa bayan ya yi sallama da fatan alkhairi, yake cewa ni direba ne, ‘yan fashi suka tare ni, amma na taka guda ɗaya daga cikinsu ya mutu. Shin zan yi azumi 60 ko ba zan yi ba? Da Allah a isar da wannan tambaya zuwa ga malam. To ga tambayar ka ta iso, amma bayaninta da warwara daki daki, filla filla, ka bibiyi karatun da zami na kwana ɗaya zuwa biyu bayan waɗannan ayoyin. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Ina fatan fahimta. Wannan amsar za ta fito kuma za ka ji ina hukuncin ka yake da izinin Allah. Saboda kada mu faɗa kuma tun daga bayani ne yana jiran mu, ba sai mun yi riga malam masallaci ba. Ko da yake wani riga malam masallacin ai abin kyau ne ko? Yawwa. To wannan kuma yake cewa, da Larabci ya rubuta ta, zan karanta kamar yadda ya yi ba tare da ne masa gyara ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ce hafizakumullah ya Sheikh wa baraka fikum wa barakallahu fikum aidan. Ya ce hunaka man yusallimu bi hadhihi tahiyyati. Ina faɗa yadda ya rubuta: ama alaikum, lama alaikum, sama alaikum. Kun fahimci me yake nufi ko? Yace
Salamu alaikum.
Salamu alaikum bi tashdidil lam hakada. Fama hukmu taslim bi hadhihi al-ibarati? Afiduna jazakumullahu khairan. Wa jazakallahu khairan. Kaima ba wai zan ce ga wasu 'yan gyare-gyare da za mu yi a Larabcin ba, saƙon da ya fito ko kuma kun fahimta. Ma'ana abin da yake cewa shine akwai waɗanda idan zai yi sallim bi hadhihi ibarat, yana yin sallama da waɗannan ibarori. Wani in zai sallama sai ya ce ama alaikum, sai ka ce mai ciwon baki. Wani kuma zai ce a menene, lama alaikum. Wani kuma zai ce samu alaikum. Wani kuma salamma alaikum da bi tashdidil lam. To wanne ne kuma ba wanne ba ne? To ita ma amsar wannan shi yasa na ce yau za mu reverse, za mu dawo kan wa idza huyitum da wasu bayanai da bami ba, za mu isar da bayanan da yake akwai dangane da bayani akan sallama ko gaisuwa insha Allah. Kai ma ka biyo mu yanzu da kanta za mu fara wannan karatu insha Allah. Akwai tambaya ta ƙarshe, ya yi dogon bayani, tambaya ce da neman shawara. Yake bayani akan assalamu alaikum na rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. Allahumma amin. Yake cewa malam, idan ɗaya daga cikin mai, afwan, ina ɗaya daga cikin masu ko mai sauraron karatunka a koda yaushe. Allah ya saka maka da alkhairi da gidan aljanna maɗaukakiya, wa iyyakum jami'an. Yace Allah ya ji kan iyaye wa iyali albarka, Allah ya ji kan iyayenmu waɗanda suke raye, Allah ya karfafe su kuma ya ma iyalinmu gabaki ɗaya albarka. Tambaya ita ce, yake cewa malam, tambaya ta a nan ita ce, akwai masallacin da muke yin sallah a cikinsa, kuma gaskiya duka masu jagorantar masallacin suna da matsaloli tun daga kiran sallah, sannan su ma a limaman suna da tasu matsalar.
Dan masallacin ba shi da liman ɗaya, amma dukkan su sun yadda da Salatul Fatih. An gane ko? Kuma suna yi idan an gama sallah. Malam, na kasance mai bin waɗannan mutane sallah. Malam, yanzu yawan halartar da nake masallacin sukan ba ni limanci in ja sallah, amma ni ba na yin salatin, kuma sun yarda in ja su saboda duk da tijai ne, amma ina bin su ne domin wata rana ina fatan masallacin zai iya dawowa na Ahlus sunna. To Allah ya sa. Ya ce malam, yanzu zan iya haƙura da masallacin in canza ko kuma in ci gaba da zuwa har Allah ya dawo da shi hannun Ahlus sunna? A tashi lafiya, na gode daga mai sauraro. Ya ce kwamanda isar da ita ga malam. To ga kwamanda ya isar da tambayar ga reni. Abin da yake akwai shine ita sallah a fari kana dubawa ka ga wane ne ƙwararre gogaggen liman domin ka bi shi sallah. Ita sallah ba a rufa-rufa, ba a solidarity akan wanda bai iya sallah ba ka bi shi. Ina fatan fahimta. Yo ai ganganci kenan, wasa da rai. Yanzu zan tafi Lagos, zan je na hau jirgi ko zan hau mota, na ga mutum yana timbele cikin giya, yana ranga-ranga, kuma ce Allah dai yake, Allah kai mu lafiya, kuma na je na hau. Ba mai hankalin da zai je ya hau wannan mota. Ina fatan fahimta. Ko kuma ka ga mutum a cake yake, ya ɗumama, yana cikin wani yanayi na maye, ka ce Allah ya kai mu lafiya. A'a, wannan ai ganganci ne. Za ka nemi ƙwararren direba masanin hanya wanda ya san lafiyar mota, kai kamu da sababi. Ina fatan fahimta. Sannan a hau titi ka yi ainihin wato du'a safar, Allah ya kai ku lafiya. An gane da kyau? To wai idan za ka yi tafiya kana neman ƙwararren direba ko kuma ƙwararren kamfani da ba a cika samun matsala wajen hanyar sufuri da shi ba, to ina ga kuma ƙwararren direban da zai kai ka zuwa ga buwaye Allah subhanahu wa ta'ala. Limaminka direba ne, limaminka sa'iq ne tsakaninka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya fi direban rayuwarka da zai kai ka daga guri zuwa guri. Don haka ka zaɓa ka darje wane ne ya iya ƙur'ani, wane ne ya iya sallah, domin sallarka tana da karɓuwa da kuma samun ladaddakinta gwargwadon yadda aka samu ƙwararren limami, ƙwararren mai karatun alƙur'ani. Ina fatan fahimta. Kada ka zo ka bi wani bayan sallah. So da dama wani zai sallah amma yana jin kunci, kai wani ma in ta kama har ya so ya tsaki. Yau ina dalili? Ka nemi inda ba za ka yi ba mana, musamman idan ka fi shi ƙur'ani ko makamancin haka. To don haka ne kakan nemi wane ne ƙwararren limami. To amma shi yadda ya mana bayani a nan, akwai wata maslaha da za ta bayu akan yake ƙoƙarin yin wannan sallah a masallaci. To a nan kuma sai ka duba menene abin da zai je ya dawo, tunda ya faɗa iyayenmu ne dattawa suke yanayin sallah a wannan guri. To kaga shi kuma ba limami ba ne, amma yana da tunanin nan gaba tunda in ya je za a ba shi limancin. To kai kuma ai ba mu auna ka mun ga ka cancanta ko baka cancanta ba. Ina fatan fahimta. Amma in ka san kana da cancantar da zaka iya jan limanci kuma aka baka, to wannan ba abu ba ne na wai in ka nema kayi laifi. Ina fatan fahimta. Akwai lokacin da kake neman abu a baka shi saboda ka cancanta, akwai kuma lokacin da neman ba a bukatarsa. Mai abu galibi shi ake zuwa a nema, amma akwai lokacin da in ka nema ba laifi ba ne. An gane da kyau? To idan wannan manufar ce saboda ana tattausarsu ne, saboda zuwa wani lokaci ana sa ran gurin za a canza wannan yanayin, shikenan sai su zama a matsayin rarrashi ne zuwa ga lokacin da Allah zai dawo da wannan matsayi a yi abin da ya kamata. Ina fatan fahimta. Ba laifi don ka ci gaba da zuwa ana baka sallah, watakila masallacin ya canza daga ɗabi'ar da ake na ba daidai ba domin ya zama mai daidai. Ina fatan fahimta. Allah ya gane da mu. Wannan kuma tambaya da yayi na abin da ya shafi na sallama, ita kuma akan ta za mu tashi da izinin Allah. Malam zai maimaita mana ayoyi guda biyu mu sake bayani da su a kansu, sannan kuma mu shiga gabar gaba da izinin Allah. Na'am malam, ne Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to ku mayar da mafi kyawun gaisuwar da aka yi muku, aw rudduha, ko kuma ku mayar irin wadda aka yi muku. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai hisabi ne akan dukkanin komai. Allahu la ilaha illahu, Allah Maɗaukakin sarki shine cikakken ubangijin da babu wani Allah in ba shi ba. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati, wallahi Allah zai tattara ku zuwa ranar tashin alƙiyama, la raiba fihi, babu kokonto a cikin hakan. Wa man asdaqu min Allah haditha, wane ne yafi Allah gaskiyar zance? Akwai shi ko babu? Muka ce babu wannan mutumi, ko babu wannan aljan, ko babu wannan halittar, subhanahu wa ta'ala. To a daidai wannan gaba abin da ya faru shine gaisuwa da muke bayani a kanta ba haka kawai ayar ta zo ba. Jiya muna bayanin cikin a gurguje-gurguje, ba mu tsaya mun fito da abin da ya kamata mu sani na ayar ba. To insha Allahu a yanzu daidai gwargwado abin da na faɗa a jiya bai zama na maimaita shi ba. Zan faɗa abin da watakila ban faɗa a jiya ba, amma samun takamulin bayanin ayar ka haɗa bayanin jiya da na yau, kada kai hukunci akan bayani ɗaya. Ina fatan fahimta. Abin da ya faru shine a da al'adar Larabawa wajen gaisuwa a tsakaninsu shine suna cewa hayyakallah, hayyakallah, ma'ana bukatu ne suke roƙawa Allah ya ainihin wato rayar da mutum. Ka san abin da suke nufi a lokacin gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna da wani ɓangare na ainihin wato tauhidi na rububiyya, an gane da kyau. To suna da wannan ɗabi'a, ma'ana yad'u lahu bil haya, suna roƙa wa mutum ya samu rayuwa mai kyau. To wannan sai ta zamo hayyakallah shine gaisuwar da suke a tsakaninsu. Amma lokacin da musulunci ya zo sai aka cire wannan hayyakallah, sai aka mayar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fata mun fahimta. To wannan abu na farko kenan. Wani zai ce to menene bambanci tsakanin faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'ana assalam, da kuma wancan na hayyakallah? Eh, akwai bambance-bambance ta fuskoki mabambanta. Na farko, annal hayya idza kana saliman kana hayyan la mahala. Yu ai in dai rayayye ya kasance salim ne, ma'ana mai lafiya ne sosai, to wannan ai rayayye ne la mahala. Ko da ba kai masa wannan fatan ba, dama ai shi mai raye, in dai yana da rai kuma lafiyayye ne, ko baka ce masa hayyakallah, to dama rayayye ne. Walaysa idza kana hayyan wa kana saliman. Ina fatan fahimta. Ba kamar idan ya zamo rayayye amma kuma ba shi da lafiya ba. Ina fatan fahimta. Wannan ɗaya kenan. Don haka sai aka ce musu a canza daga wannan hayyakallah zuwa assalamu alaikum na rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tafi zamowa atammu wa akmalu, tafi cika, tafi kamala akan hayyakallah. Ina fatan fahimta. Sannan na biyu, faɗin cewa assalamu alaikum, lafazin assalam ismun ne min asma'illahi ta'ala alhusna, suna ne daga cikin sunayen Allah kyawawa, domin ya ce walillahi asma'ul husna fada'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. Kuma mun ce dama ana tawassuli da sunayen Allah subhanahu wa ana kamun kafa da su. Ina fata mun fahimta. Inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ashe assalamu yana daga cikin mai sunaye na Allah madaukakin sarki. Al-malikul quddus salam, al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Kaga kenan assalamu daga nan ne aka samu na aminci da gaisuwar da Allah madaukakin sarki ya yarje mana. Wannan tasa ya fi cika da kamala akan hayyakallah na lokacin Larabawa. Sannan faɗin da mutum zai ce ainihin wato assalamu alaik, wannan bishara ce da mutum yake wa mutum da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, saɓanin abin da zai zamo hayyakallah wanda ba za ta fa'idantar da irin wannan abin da ke ciki ba. Ina fatan fahimta. To don haka ne ‘yan uwa, Zuwan da duk abin da musulunci ya zo da shi ya canza wa abin da Larabawa suke a da, to na ƙur'anin nan ya fi na da, na musuluncin nan ya fi na jahiliyan nan da ake, ko kuma ya fi na farkon musulunci gabanin a canza shi. Misali, za mu zo ko in ce mun karanta da ku lokacin Larabawa almathal indahum, ma'ana karin magana a wurinsu shine alqatlu anfalil qatli, kisa shike maganin kisa. In baka son ai kisa to ka kashe wanda ya kisa. Wannan mathal ne, karin magana ne. Alqat'a menene? Alqatlu anfalil qatli. To amma shi Qur'ani da ya zo bai ce wal qatlu anfalil qatli ba, me ya ce? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ma'ana kuna da wanzuwar rayuwa matuƙar kun tabbatar da qisasi a tsakaninku. Wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire wani haƙori a cire masa, wanda ya cire wani hanci a cire masa, wanda ya cire wani kunne a cire masa. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anf wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To shi yasa ya ce Allah walakum fil qisasi haya. Ina fatan fahimta. To kaga shi yasa Imam Suyuti cikin Majma'ul Bahrain wa Matla'ul Badrain ya kawo abin nan fuskoki masu tarin yawa da yake nuna maka balagar waccan aya akan wancan matsal din ta inda ya fi shi. To haka shi ma nan soke hayyakallah da assalamu alaik ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu yana da fuskoki da yawa da ba sai mun faɗaɗa ba. ‘Yan uwa, idan muka hangi Alƙur'ani za mu ga yana da wasu fuskoki mabambanta da yake amfani da wannan suna na assalam. Misali, fuska ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa muminai sallama da karan kansa subhanahu wa ta'ala, ya gaishe su a wurare da dama, kusan ka ce gurare 12 a cikin Alƙur'ani ya gaishe su da wannan suna. Guri na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa muminai sallama tun fil azal. An gane fil azal ko? Can can da tale-tale, saboda Allah ya ce almalikul quddusus salam. Kaga assalamu wannan yana ish'arin cewa akwai aminci da gaisuwa ta Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan suna ɗin cikin Suratul Hashiri. Ina fatan fahimta, saboda ya siffanta da wannan suna ɗin al-malik al-quddus assalam al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Sannan wuri na biyu a cikin Alkur'ani, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yi gaisuwa ga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wanda wannan gaisuwar kai ma ta shafe ka a matsayinka na yau na mumini. Qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'ak. Ina fatan fahimta. Ma'ana kaga shi ma an yi wa ainihin wato a dukkanin wani mumini, Allah Maɗaukakin sarki ya yi sallama ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sannan an sanya wannan nasabar wa wannan sallamar duk wani mumini yana da kaso a cikin wannan gaisuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya. Ina fatan fahimta. Wuri na uku a cikin Alkur'ani da Allah yake gaisuwa irin wannan shine gaisuwar da Allah ya yi wa muminai ala lisani Jibril, a harshen mala'ika Jibril. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ina fatan fahimta. Wuri na huɗu, wato wannan gaisuwa ta zo akan harshen Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce wassalamu ala man ittaba al-huda, wassalamu ala man ittaba al-huda. Ina fatan fahimta. Dukkanin wanda yake neman shari'a, to akwai wannan gaisuwa da Allah ya yarda da ita a harshen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ina fatan fahimta. Kuma mumine a koda yaushe ai su ne suke neman shari'a ai ko. Wuri na biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan gaisuwa ga dukkanin wani mumini a harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ina fatan fahimta. Ma'ana alhamdulillah, ai wa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Al-ibad alladhina istafahum Allah subhanahu wa ta'ala, bayan Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su, ai su ne shiga na farko mumine ko, kamar yadda Allah ya ce thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, zuwa ƙarshe. Wuri na shida, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin wannan gaisuwa ta ɓangaren abin da ya shafi almushafaha. Me almushafaha? Ma'ana Annabi ya fara yi wa wasu mutane keɓantattu sallama, wanda a cikin Suratul An'am Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ko fa innahu ghafurur rahim. Qira'o'i ne guda biyu, anna da anna a nan, ko inna da inna a nan, ko anna da inna ta biyu, duk an karanta. Ma'ana kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fare wa waɗannan mutanen sallama, tunda lokacin gabaninta an ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati ko bil ghudwati bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون. إنا فتهم فهمت تو إذن كزو مسو وأنن to Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce faqul salamun alaikum, kace amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ina fatan fahimta. Guri na bakwai wanda Allah ya umarci ko in ce aka shelar yin wannan sallama ga dukkanin muminai, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin wato yin sallama, a yi wa muminai sallama. Shine wannan gurin da malam ya karanta a yau, wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ina fatan fahimta. Guri na takwas, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko kuma ya yi wa dukkanin wani mumini sallama a harshen mala'ikan mutuwa, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu afwan ina zalimi tayyibin yaquluna salamun alaikum. Ka gani, salamun alaikum. Mala'iku lokacin da suka zo ɗaukar ran mumini za su ce masa salamun alaikum. Abinda malamai suke cewa shine inna malakal mauti, hakika mala'ikan mutuwa, yaqulu fi udhnil muslim, yana faɗi a ainihin wato kunne na musulmi mumini, assalamu yuqri'uka salam. Ya salam, wai waye assalamu? Ubangiji Allah kenan ko? Yuqri'uka salam, yana karanta maka sallama. La ilaha illallah. Allah ka ji yadda mu wannan kalma mai daɗi. An zo ɗaukar rai fa a ce Allah yana gaishe ka, assalamu yuqri'uka salam. Kamar yadda aka aiko mala'ika Jibrilu ya gaisar da ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace ce? Nana Khadija ko Nana Aisha? Nana Khadija ko Nana Aisha? Khadija ko Nana Aisha? To ni dai na ɗan yi makuwa ne, amma ɗayan biyun su dai ko? Yawwa. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibrilu akan cewa yana gaishe ta. To don haka nan mala'ikan mutuwa shi ma zai zo ya gaya maka assalamu yuqri'uka assalam wa yaqulu ajibni fa inni mushtaqun ilaika. Sai ya ce wato ka amsa mini saboda ni ina kwaɗaituwa zuwa gare ka ƙwarai da gaske. Washtaqatu washtaqatil jannatu wal huru al'ain ilaika, washtaqatil jannat wal huru al'ain ilaik. Wato aljanna da hurul ain su ma suna wato muradin, suna mararinka, suna sauraronka. Fa idza sami'a al-mu'min al-bishara, lokacin da mumini zai ji wannan bishara, me zai ce? Ya qulu li malakil maut, sai ya gaya wa malakul maut, lil bashiri minni hadiya. To wanda ya zo mini da bisharar nan yana da hadiya, yana da kyauta. Wala hadiyata, kuma babu wata kyauta a az min ruhi sama da in baka ruhi na ka ɗauka. Ina fata mun fahimta, ko akwai wata kyauta sama da wannan? Don haka faqbit ruhi hadiyatan laka, ɗauki ruhi na, wannan hadiya ne gare ka. Ina fata mun fahimta. Haka wannan malaman tafsiri suka kawo, musamman Razi cikin tafsirinsa. Guri na tara, yan uwa, da Allah Maɗaukakin sarki ya Ya yabi, ko in ce ya amfani da wannan kalma na assalam. Shine assalam, wannan suna na aminci da gaisuwan nan yana daga cikin al'arwahi tahira al-mutahhara. Allah yake cewa wa amma in kana ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Kaga fa salamun laka, wannan aka sa masa aminci. Suwa aka sa wannan aminci? Waɗanda suke al'arwahu tahira, ma'ana ruhi wanda yake mai tsarki, mumini wanda zai je ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa salamun laka min ashabil yamin, Allah ka sa muna daga ciki. Na 10, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yayi ainihin wato gaisuwan nan ga dukkanin mumini a harshen Ridwan. Waye Ridwan? Wanda shine ainihin wato mai tsaron gidan aljanna, lokacin da yake gaya mana cikin Zumar: wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat ko wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi, izwa ƙarshe. Ma'ana kaga kenan suka yi musu bishara da cewa menene, suka gaya musu wannan ainihin wato kalma din. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wuri na 11, wato idan aka shiga aljanna, mala'iku za su ziyarci muminai. Idan suka ziyarce su, babban abin da za su zo ba za su ce hayyakumullahu ba, wannan gaisuwar ta musulmai shine za su yi musu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ina fata mun fahimta, yan uwa. Guri na ƙarshe na 12, assalamu, wannan amincin ko gaisuwan nan daga Allah Maɗaukakin sarki take ba tare da wani shamaki ba. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Ya salam, gaisuwarsu ranar da za su haɗu da Allah Maɗaukakin sarki ita ce salam, ai assalamu alaikum. Gaisuwa ce ta mutan duniya muminai, kuma gaisuwa ce ta mutan aljanna da izinin Allah. Don haka afshu salam, ku yaɗa sallama, saboda da ita ne za mu shiga gidan aljanna insha Allah. Gurare 12. Wannan wajahi na farko kenan. Wajahi na biyu, ‘yan uwa, yana daga cikin addala'ilul qur'aniyya, ma'ana dalilai na ƙur'ani da suka zo dangane da falala ta wannan sallama da yake nuna maka. Akwai wasu mafiya tsadan lokuta guda uku a dukkanin rayuwar mutum. Lokaci na farko shine waqtul ibtida, na biyu waqtul maut, na uku shine waqtul ba'd. Ma'ana waqtul ibtida, lokacin farawa, lokacin da aka haifi mutum kenan. Wuri na biyu, lokacin da ainihin wato mutum zai koma ga mahaliccinsa, lokacin mutuwa. Na uku shine lokacin da za a tashi ainihin wato mumini. To dukkan waɗannan lokuta guda uku sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aminci, kamar yadda ya karrama annabin Allah, Annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Ya karrama shi ne ta yanda ya masa alƙawarin aminci, ya masa alƙawarin wannan assalamu, aminci kenan yan uwa, gaisuwa ce da take da aminci a cikinta. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Dukkanin aminci ne lokacin yawmal ibtida, lokacin haihuwa da lokacin mutuwa da kuma lokacin da za a tashe shi, ma'ana lokacin alkiyama kenan. Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'athu hayya. Ina fatan fahimta. Haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi ma Qur'ani ya hakaito mana an sanya masa wannan amincin lokacin haihuwarsa, lokacin mutuwarsa, sannan da kuma lokacin da za a tashi ranar tashin alkiyama. Wassalamu alayya yawma amutu wa yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kaga yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, da ranar da zan mutu, da ranar da zan koma ga mahalli, da ranar da za a ainihin wato tashe ni. Dukkanin Allah ya sanya musu aminci, wanda daga wannan suna ne na sallama da Allah ya yarje mana. Ina fatan fahimta. Wajahi na uku da za mu tsaya a kansa, ‘yan uwa, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya soya ambaci girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin salati da taslimi gare shi, sai ya ce: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna alai ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ina fatan fahimta. Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da ya faru shine, shi ɗan uwa a wannan tambayar tasa da yayi, ya faɗi wata kalmar da in ba kai wasa ba sai ka haɗu da Yahudawa a ƙarƙashin wannan aya yadda suke. A tambayar ya ce wani idan ya zo yana cewa samu alaikum, haka ne ko ba haka ba? To duk wanda ya ce maka assamu alaik, wai mutuwa a kanka kenan. Ina aminci a cikin wannan lafazin? Babu aminci. An gane da kyau? To abin da ya faru shine, wato bayan an hakaito a wannan aya ta sauka, sai Yahudawa suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ce assalamu alaik, ya salam, wai suna nufin almautu ala Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi fa ba Yahude duk lokacin da zai musguna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma musulmi, to sai ya musguna. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki, abin ya bata masa ƙwarai da gaske. An gane da kyau? Kada ku manta lokacin da waccan ayat ta zo, sai Yahudu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ra'ina ra'ina ra'ina. Tana da harshen damo, tana ɗaukar intazirna, tana ɗaukar ahmaquna wa ar'anuna, tana ɗaukar tsahirta mana, jinkirta mana, iya wancan sai a ƙara mana, kuma tana nufin wawan cikinmu da wato kalma mai nauyi mai zagi. An gane da kyau? To su idan suka zo sai su ce ra'ina. An gane da kyau? Suna nufin menene? Layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din. Shi yasa Allah ya ce minal ladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
ولكن لعنهم
To sai Allah maɗaukaki, su ma sahabbai in suka zo sai su ce ra'ina, amma dukkanin sahabbai suna faɗinta ne da menene? Da kyakkyawar manufa. Ra'ina bi ma'ana intazirna, ka tsahirta mana. Ina fata mun fahimta. To da Allah ya so sai ya ce kada a kuma faɗin wannan kalmar ta ra'ina saboda tana da harshen damu. Ka rabu da cewa kai mai kyan kake nufi. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu dhurna wasma'u walil kafirina adhabun alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku dinga cewa ra'ina, walakin wa qulu dhurna wasma'u, ku ce a tsahirta mana, unzurna wasma'u, a jinkirta mana. Ina fata mun fahimta. To don haka a yau yan uwa, dukkanin wata kalmar da take da harshen damo, wannan mai kyau, wannan mara kyau, kuma wasu za su zaci in ka faɗa mara kyancan ake nufi, musamman ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai taka tsantsan, kai kaffa kaffa, ka lissafa ka gani wacce ce tafi dacewa ga janabin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ba su ba, gama abin da kake so ka isar domin a fahimce ka. Ina fata mun fahimta. Saboda menene? Kada wasu su ɗauki magana ka su canza maka ita. Ka zaɓi mafi dacewa wacce ba za a samu harshen damu ba, ka faɗa ka kuɓuta har ga wanda zai saurare ka. Ina fata mun fahimta. Yoso da dama sai ka koro bayani, sai ka shiryo bayani, kana so ka sauka, to amma saukan zai bayu wani in ka faɗe ta zai zaci wani abu daban. Wallahi wata maganar sai ka so ga abin da za ka faɗi, amma cikin 'yan ƙanƙanin seconds za ka lissafa. Ba mu kaɗai da ku muke a nan ba, akwai waɗanda suke bibiyan mu da nesa. In ka faɗa ga abin da zai jawo, wallahi sai Allah ya maka gamdakatar ka faɗi wata kalmar da tafi dacewa, ba waccan da kai niyyar ba. Ina fata mun fahimta. To ya kamata duk mai wa'azi, duk mai isar da sako ya san suwa a gabansa, ina karatunsa yake zuwa. Ina fata mun fahimta. Ballantana ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani zaka ji yana ta ina ba inan bace, a'a, yana neman me yafi dacewa ne. Ina fata mun fahimta. Yana neman me zai sa lafazin da yafi dace wanda ba zai zama masa matsala a shari'a ba, matsala a harkar tsaro, matsala a kaza da kaza da kaza. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. To haka Yahudawa suke zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su kaya masa wannan mummunar kalmar da zagi da cin mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa sai ya ɓace, ji ba daɗi. Dan haka fa ba'atha Allahu Jibrilu alaihi salam, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu lokacin da suka gaya masa assamu alayka ɗin nan, ya ce in kana al-yahudu yaquluna assamu alayk, idan har Yahudawa suna faɗin wannan kalma, to fa ana aqulu, ni wa kenan? Subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to shi yana faɗi daga nan can fauƙi sab'i samawat kenan, yana cewa assalamu alaika.
Aminci ya tabbata gare ka manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Dan haka sai Allah ya saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dan haka idan suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sai su ce assalamu alayka ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan za mu fahimci wancan faɗin ka na cewa assalamu alaik ya faɗi. Dukkanin mai faɗin haka, ko ciwon baki kake, ka iya murguɗa bakin ya faɗi daidai, don wannan halaka kake jawo mutane. Ka ce assalamu alaika ko kuma salamun alaik, wannan shine lafazi mafi dacewa. An gane da kyau? Ko dai ka ce assalamu alaik ko kuma salamun alaik, amma a cikin sallah wanne ake faɗi? Assalamu alaik a cikin tahiyya kenan. Ina fatan fahimta. Ma'ana ana karanta shi mu'arrafan ba munakkaran ba. An gane da kyau? Za mu ɗan ji bayani kaɗan a ƙasa da izinin Allah. To wannan kenan. Gaba ta gaba ‘yan uwa, idan mutum zai shiga guri, idan ka shiga gida, gidan nan kai da ka shiga kai ake expecting da ka fara yin sallama. Kada kai mai gida ne, wai ka shiga gida amma kai kake jira a ce maka assalamu alaikum. To sannu oga kwata-kwata. Ai ogan shine menene? Ka fara sallama, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An gane da kyau? Dalilin waɗanda suka ce shi wanda ya shiga shi zai fara yi, saboda sun kafa hujja da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ko biyutan ghaira buyutakum ko biyutakum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ku yi sallama. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ku din za ku fara yin sallama, ku da kuka shiga, ko da gidanku ne. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka faɗa a jiya ya ce afshu salam, ku yaɗa sallama. Wannan umarni wasu malaman sun ɗauke shi ne li alwujub, an gane, ma'ana na wajibci ne. Al'amari na biyu, wanda ya shiga wajen mutum, kamar wanda ya zo wani shago ko wanda ya zo wani guri, to kai da ka shiga ɗin kada kai gum wai kai mai mulki ne, kai mai sarauta ne, kai mai kuɗi ne, kai mai kaza. A'a, kai ake expecting da kai sallama, ko da waɗancan talakawanka ne. Ina fatan fahimta. Yawa, kai musu sallama sai su amsa maka. Sannan abu na uku, ‘yan uwa, da ya kamata mu sani, ita wannan sallama tana daga cikin sha'airul ahlil islam, ma'ana alamomi na ibada ga waɗanda suke musulmai. Ina fatan fahimta. To don haka kai ake expecting, ake tsammani da ka yi, ba wanda yake a zaune ba. Mun ce wanda yake abin hawa shine zai wa wanda yake ba abin hawa ba. An gane da kyau? Yawa, ba sai mun maimaita wannan ba. Sannan abu na gaba mai muhimmanci, a ɗazu na ce akwai assalamu alaik da akwai kuma salamun alaik. Wanne ne ya fi dacewa? Mu ce salamun alaik ko kuma assalamu alaik? Dukkanin babu wanda ƙur'ani bai zo da shi ba. Ya zo da salamun kuma ya zo da assalamu. Misali, idan muka duba salamun, ya zo a cikin ainihin wato alƙur'ani a gurare da dama, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Nuhu bi'u bi salam. An gane da kyau? Ƙila ya Nuhu bi'u bi salam. Ma'ana kaga a nan sai aka zo da me? Bi salamin, ba a ce bis salami ba. Ina fata mun fahimta. Ƙila ya Nuhu bi salam, ba a ce bis salami minna ba wa barakatin ala zuwa ƙarshe. Ina fata mun fahimta. Haka kamar yadda Allah ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim, wato qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi. Kaga salamun alaik, bai ce qala assalamu alaik ba, sai ya ce me? Qala salamun alaika. Haka a cikin kissar Annabi Ibrahim yadda ya ce faƙalu salama qala salamun, ma'ana walamma ja'at rusuluna ko rusuluna Ibrahim bil bushra ko bil bushri qalu salama, sai suka ce menene? Qala salam ko kuma qala silmun. Huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrun wa fawqa at-turi sha'a tanazzula wa fasrin an nisri al-waslu aslun dana. Ma'ana kira'o'i ne guda biyu, ko dai a nan ka ce salam ko kuma qala silm. Anan abin da yasa nake so na haka, saboda wani ustazi mai yaji idan ya ga ka ce masa salam a WhatsApp, haba ya shek, ka cika sallamar mana. To ni ma sai na ce haba ya shek, ka cika ta Qur'ani mana. Ina fata mun fahimta. Qur'ani ya zo da salam kuma ya zo da silm, duk saboda takaitawa. To don haka ya halatta Ba laifi ba ne don ka rubuta SALAM, salam, yayin da kana nufin sallama, ko kuma wa alaikumus salam, yayi wannan lafiya lauɗan ƙur'ani ɗan sunna. Ina fata mun fahimta. Ya ustazu mai yaji, a kaffafa a sauƙaƙa. Amma wanda ya fin in ka rubuta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, babu shakka ya fi wanda ka taƙaita ɗin. An gane da kyau? To amma wanda zai kuma abbreviation fa, ya sa SALM, an gane SLM kai ko? To ni kuma wannan ba zan ce maka komai ba. Kai kan wani ruwa ce za ta sa kai kuma ka taƙaita wannan rumus ɗin? Wasu malaman suka ce baya ɗaukan a matsayin sallama. Kawai ka sa SALAM ɗin shine wahala, SLM. A to wannan ni dai ban san me zan ce maka ba. An gane da kyau? Ka rubuta salam ɗin ko assalam, babu laifi, wannan ya halatta. Amma abbreviation ɗin nan akwai wanda malaman da suka ce a'a, ka rubuta sallamar da kyau. Ina fatan fahimta. A wani wurin a Ƙur'ani Allah ya hakaito ɗazu da muka karanta wasalamun alaihi, kaga kenan amfani da salam. Haka akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul alhamdulillahi wa qul alhamdulillahi wa salamun, ko kuma qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Haka mala'iku, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum. Ina fatan fahimta, cikin Ra'adi. Wani ayar kuma Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim, kamar yadda Allah ya faɗa da kansa kenan a wani gurin, faqul salamun alaikum. Dukkanin wannan yana nuna maka babu laifi dan ka ce salamun alaikum, ba wai salam alaikum, a salamun, ka sanya wannan tanwinin, salamun alaikum. Ina fatan fahimta. Akwai kuma guraren da suka zo bil alif wal lam, kamar inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, wajen abin da ya shafi me kenan, Annabi Isa alayhi salatu wassalam. To a gane, in dai a cikin tahiyya ne a cikin sallah, wannan bittifaqin malamai sun ce zaka karanta da menene? Attahiyatu lillahi. Aha, ban ji ba. So nake a karanta attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat. Yawwa, assalamu, ba za ka ce wasalamun ba, assalamu za ka karanta da alif wallam. An gane da kyau? To wannan kenan. Akwai malamai sun ƙara bayani wajen wanne ne yafi in ba a cikin sallah ba, assalamu ne ko kuma salamun, ba sai mun faɗaɗa ba. Ma'ana dai duk wanda ka ɗauka ɗin yayi. An gane da kyau, ƴan uwa? Ƴan uwa, wannan lafazi na assalam da yake nuni akan aminci, yana nuni idan za ka yi ka bayyanar da shi, za ka yi wa ‘yan uwa ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, aji, saboda kalma ce da take nunin aminci da kuma shigar da farin ciki ga zukatan mutane. Sannan mu sani akwai wanda kuma suke musafaha. To ita kuma a ina za mu sanya ta? Al-musahafatu, an gane al-musafaha ko? An gane ta? Arama mu yi mu gani mana. Ai aka ce yawanta yafi yawan menene? To wannan ita ce al-musafaha, ana yin ta ne da hannun dama. To malamai suka ce wannan al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi yake ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tasafaha al-muslimani, idan musulmi suka yi musafaha, to insha Allah tahanat dhunubuhuma kama yatahatu waraqu shajara, ma'ana zunubansu yana kankara, yana zubewa kamar yadda auraq, 'ya'yan itatu, ganyen itatu suke zubewa. Kai malam, mu ƙara mana. Idan muka yi haka, to insha Allah zunubanmu yana zuba kamar yadda 'ya'yan abin nan yake zuba a ƙasa. Ina fata mun fahimta. Yayin da za mu sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, mu gaisa din. Ina fata mun fahimta. Amma fa kada ka sake ka gaisa da mace. In ka gaisa da mace, ka ɗebo ruwan dafa kanka. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gaisawa da mace, maza su aka sani da irin wannan. Babu laifi dan su ƴan uwa mata a tsakaninsu su ma sun yi irin wannan, amma namiji da mace fala. Ina fata mun fahimta. Ban ji ba, ni dai ban sani ba. Dan haka idan muka je gaba, mutum zai iya zuwa ya shiga wani guri babu kowa a gurin, to kawai ya ce misali kango ne naka kana gini, ko gida ne kana gini, ai kawai babu kowa, bari na buɗe na shiga. A'a, ya akhi karim, kai sallama. Wannan sallamar da za ka tana ja maka abu uku. Abu na farko, in kai sallama, ka yi sallama a karan kanka, ka samu wannan amincin, saboda ko ba amsa wa mala'iku sun mayar maka, ka samu wannan amincin. Na biyu, idan kai wannan sallamar, Akwai aljanu da suke gurin muminai, za su mayar maka da izinin Allah. Na uku, idan kai sallama a wannan gurin, da izinin Allah ka kakkaba dukkanin shayatinul jinni, shaidanu na aljanu da suke wannan gurin, za su ce, a wannan mai addini ne ya zo, wannan ku ba shi guri, wannan ustazi mai yaji ne ya zo gurin. Ina fata an fahimta. Sannan ka buga da a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Wannan fa ita ce kyakkyawar addu'a 'yar sunna, ba tare da an ci kuɗinka a ce a kwana buzu a yi wane ne a yi wane ne ba. Duk wani aljani ka buga masa wannan abubuwan, insha Allah zai gudu ya baggare ya baggure. Sannan aka suratul baqara ba za ka ƙara ganin sa ba. Ina fata fahimta. Wa idza huyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, to ku mayar da mafi alherin wacce aka yi muku ko kuma ku maimaita ta. Abu ɗaya zan maimaita da ne kure a jiya. Jiya na ce lokacin da wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum uku suka zo ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam na farkon da ya zo sai ya ce assalamu alaikum. Sai na ce Annabi ya ce wa alaikumus salam. A Annabi ya cike gaisuwan ne gaba ɗaya, ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ce 10. Shi yana da 10, Annabi kam yana da nawa? Yana da 30 ɗin. Duk wanda ya zo sai Annabi ya cika masa. Ina fata mun fahimta. To don haka ƴan uwa, mu cika sallama. Sallaman nan tana ja mana mu shiga aljanna. Afshu salama, za mu shiga aljanna cikin aminci da izinin Allah. Bari mu bar shi haka dan na ga an fara ɗaga mun allan lokaci. Aran ma mi Allah ya ce a gaba? Famalakum fil munafiqin.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Famalakun fil munafiqina fi'atayn. Allah ya ce, me yasa kuka kasu gida biyu dangane da sha'anin munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu. Alhali Allah ne ya mayar da su baya. Arkasahum ay nakasahum wa raddahum ila al-kufr. Allah ne ya mai da su baya, ya mai da su kafirci. A turiduna an tahdu man adalla Allah, shin yanzu kuna son ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? Wa man yudlillah, dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, Ba za ka taɓa sama masa wata hanya ko wani abin nan tafarki madaidaici ba. A wannan ayar malamai sun kawo sababin saukanta da dama. Idan ba mu tsaya dangane da sababin saukanta ba, to lalle ba za mu fahimci me sauran ayoyin suke nufi ba. Ina fata mun fahimta. A ɗan lokacin da ya rage mana za mu ji sabubban da malamai suke kawowa. A tashin fari, idan aka ce arkasahum, daga arraksu ne, shi kuma arraksu shine raddu shay'i min akhirihi ila awwalihi, ma'ana mayar da abu a mayar da shi baya. Ana cewa arraksu da annaksu da almarkusu da almankusu dukkaninsa bi ma'ana wahidin. Abinda ake nufi shine ainihin wato sun koma baya, Allah ya mayar da su zuwa ga ainihin wato kafirci saboda abin da suka aikata. To wai su wane ne? Kuma su waye ne muminan nan da suka samu saɓani suka rabu gida biyu dangane da munafikai? Dole ba za ka fahimci wannan ayar da kyau ba, ya kai ɗan ƙur'ani zalla, wallahi sai ka koma sababin saukar aya. Kowane ɗan ƙur'ani zalla ku isar masa saƙo daga nan. Famala kum fil munafiqina, lafazin kum suwa ake nufi? Al munafiqina, wala munafikan? Me yasa suka kasu gida biyu? Wallahu arkasahum bima kasabu. Wai suwa ne ake nufi? Aiko zaka ga bankaura hujjar ɗan bid'a kenan. Zaka ga yadda ake tafsirin Qur'ani, duk yadda ya fara bayani ba tare da koma sababin nuzul ba, to wannan shine kintikirin jahili. To babu abin da zai nuna maka rashin fahimtar mutanen can ga Qur'ani sai sun zo suna magana ba tare da salo na sababin saukar aya ba. Yana cewa ku ai wasu kaza wasu kaza ne, ayya ya kuma tafsiri kenan, ya hana annabi shi ya zo yana yi. ‘Yan uwa, abin da ya faru shine dangane da sanin saukar wannan ayar akwai fuskoki da dama. Imamun Razi ya koro su kamar haka. Na farko yake cewa annaha nazalat fi qaumin, ta sauka akan wasu mutanen da qadimu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama muslimin fa aqamu bil Madinati ma sha Allah. Sun zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam suka sauka a garin Madina tsawon wani lokaci a matsayin cewa sun musulunta. Thumma qalu ya rasulullah, daga baya suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, nuridu an nakhruja ila sahara, muna so mu fita bayan gari zuwa sahara. Fa'dhan lana fihi, kai mana izinin mu fita. Fa'adhina lahum, dan haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan izini. Falamma kharaju, lokacin da suka fita suka bar garin Madina suka koma wannan guri na sahara din, lam yazalu yarhaluna marhalatan marhala hatta lahiqu bil mushrikin, basu gushe suna komawa zuwa ga mushrikai ba. Wasu suka ce mushrikan Makka, a hankali a hankali, mataki mataki, daki bayan daki, har sai da suka zo ga baki ɗayansu suka koma ga wannan shirka ɗin. Fatakallama almu'minuna fihim, to don haka sai muminai na gasken gaske sai suka yi bayani a kansu. Faƙala ba'duhum, sai wasu muminai suka ce da su, laukanu muslimina, da lalle sun kasance musulmai tsantsa kamar yadda muke musulunci, labaqau ma'ana, ai da sun tsaya tare da mu, da ba su je sun koma gun waɗancan mushrikan ba. Wa sabaru kama sabarna, lalle da sun yi haƙuri kamar yadda muka yi haƙuri. An gane da kyau? Ma'ana haka wasu musulman muminan suka faɗa. Wasu kuma muminan suka ce a'a, waɗancan ɗin humul muslimuna, musulmai ne, wa laysa lana an nunsibahum ila al-kufri, ba mu da haƙƙin da za mu ɗauke su mu sanya su mu ce sun zama kafirai, ila an yazhara amruhum, har sai lokacin da al'amarinsu ya bayyana, suna nan a musulmai. Wasu kuma muminan suka ce a'a, ai tun da suka je wajen wancan mushrikan sun kafirta. Ina fata mun fahimta. Fa bayyana Allah ta'ala nifaqahum fi hadhihi al-aya, sai Allah ya bayyana da munafincin su baro baro a cikin wannan aya. Fa malakum fil munafiqina fi'atayn, me yasa ku muminai kuka kasu gida biyu dangane da sha'anin wancan munafikan? Ina fata mun fahimta. To anan mun gane matashiya ko ba mu gane ba? Muminai sun yi saɓani dangane da waɗancan da suka yi riddan. Wasu suka ce su ɗan kafirai ne saboda sun yi ridda sun koma wajen mushrikai, dama munafunci ne ya kawo su. Wasu kuma suka ce a'a, suna nan a munafuncin su har sai lokacin da ta bayyana cewa su ɗan munafikai ne, kafirai ne, sannan za a tabbatar da kafircin su. Sai Allah ya mayar da raddi anan, su ɗin lalle bayan munafuncin su sun kasance ma kafirai ne. Famalakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima ayna kasahum wa raddahum ila kufrihim.
Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su zuwa kafircinsu. To me yasa kuke samun saɓani kuka rabu gida biyu a kansu? An gane da kyau? Wannan ƙauli na farko kenan. Akwai ƙauli na biyu, malamai suka ce nazalatil aya fi qaumin azharul islam bi Makka. A'a, wannan aya ta sauka akan wasu mutane a garin Madina, sun bayyanar da cewa su musulmai ne a zahiri, wa kanu yu'inuna al-mushrikin, sun kasance suna taimakon mushrikai alal muslimin, akan musulmai. Za su ce su musulmai ne a baka a zahiri, amma suna taimakon kafirai akan ƴan uwa musulmi. Faktalafa almuslimuna fihim, sai musulmai suka yi saɓani a kansu cewa su ɗin kafirai ne ko ba kafirai ba ne. Wata shajaru, suka yi mushajara, suka yi cece ku ce, sai aka saukar da wannan aya, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Wannan shine faɗin Abdullahi dan Abbasin da Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi. Kauli na uku, mu karanta malam ko lokaci yayi? To minti ɗaya gaskiya ba zai bari mu ƙare waɗancan santuttuka ga baki ɗaya ba. Ina so kuma mu yi ta'asilin aya, faɗin waɗannan asalin shi zai samu fahimci wannan aya. Idan muka fahimce ta, duk sauran ɗauraya ne na abin da zai zo. Illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaykum falaqatalukum, zuwa ƙarshen wannan shafi. Sai mun fahimci wannan gaba da kyau. A yi haƙuri, mun ɗan yi dungu da yawa a wannan guraren ko wani lokacin yana buƙatar dungun ne, wani lokacin kuma za ga muna ɗibansa da yawa. Ba laifi mu kwana a nan, idan muka zo gobe sai mu tashi kan wannan aya mu ƙare shafin, sannan kuma watakila mu shiga daga bayansa ma insha Allah. Abinda nake so na sanar da mu shine akwai 'yan uwa da suke zuwa daga nesa, to dan Allah mu yi ƙoƙari mu dinga farawa da wuri. Yau za a ga da jiya da 'yan abin nan na yi ƙoƙari na zo da wuri. To insha Allah masu ɗauke-ɗauken alheri mu dinga zuwa da wuri, eh ba masu ɗauke-ɗauken can ba ko mu fara da ƙarfe 5 a mun ɗan ƙara ya zama kamar 5 da ko minti 5 haka a ce mun fara karatu. Akwai 'yan uwa daga nesa domin su ma su je su samu iftar. Ka san shi iftar ɗin mai mata ba kamar iftarin goro shi shi kaɗai ba. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.